Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Wai ni kai, yaron nan fitin jiya na gan shi a gidan nan ba. Amma Jamilu! Kai Jamilu! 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 Zo nan.
Ina kwana.
Lafiya lau, tun da yanzu ka tashi. Kai tun da safe kowa ya miƙe, amma kai kana nan cikin ɗaki kana ta bacci ko?
Ah, na tashi da wuri fa, har na yi sallan azahar.
Ya sallah azhar, ita kuma asuba ɗin kuma fa?
Eh?
Eh.
Ah, ina bacci yayi lokacin.
Ok, ka yafe ta kenan. Ba kai sallar asuba ba. Jamilu.
Sauro a ɗakin nan wallahi.
Kuɗin cizo ne. Na ce kuɗin cizo ne. Ba ɗakin ba naku ba ne. Da kun tsaya kun gyara shi ba ku wannan ba ku wannan shirman naku da bi abin nan ba ina zuwa ma.
Asali ka san hayaƙin shisha fa da na wiwi yana kore sauro. Na gidan nan ne ba sa jin magani ne.
Ok, har da shisha da wiwi kuke sha cikin ɗakin? Eh Jamilu?
Da ne fa lokacin da nake nan. Amma yanzu tun da aka daina shan wiwi a ɗakin gaba ɗaya sauro suka yi yawa.
To naji, yanzu dai abin da ma nake so in yi magana da kai a matsayinka na magidanci, tun jiya na ganka a gidan nan kuma amma wai a cikin gidan nan ka kwana maimakon a ce kana gurin iyalinka ka zo ka kwana a gidan nan. Eh Jamilu?
Ah, yaji ne.
Mene?
Yaji ne.
A'a, miya kai ba yaji ba. Na ce miya kai ba yaji ba. Kana matsayinka a matsayinka na namiji ka ce mun kai yaji?
Ah,
Mata fa aka sani da yin yaji fa.
Eh, to kawai dan ita soja yanzu ta ɗiɗɗir mana.
Laifi kai mata kenan. Wallahi laifi kai mata.
Sai ta jijjiga.
In ba laifi kai mata ba babu yanda za ka dake ka. Me ma kai mata tukunna?
Me yasa ka je ka sha giya ka je ka min amai akan gado?
Jin daɗi.
Ni sa ka ce?
A na girme ki.
Me ka gani wannan?
T-shirt ne, riga.
Wannan t-shirt ne?
Ai, ciki ne. Tumbi, me kike ciki kai tumbi haka? Ko kin cikin shege ne?
Wato kai cikakken ɗan iska ko?
A mashayi ne.
Rufe min baki.
Wallahi in kika ƙara mu haka zan sake ki wallahi.
Ka sake ni.
Sha ki bari wannan da zafi fa.
Jamilu, ka fita idona. Tun muna mu bi da kai. Ka ji na gaya ma ka fita idona tun muna mu bi da kai.
To me na mata? Ni da gidana.
Masha Allah, yar halak.
Ni bari in je in yi sallah.
Ina za ka sallah? Ai ce mun amma ce mun kai sallah azhar ko?
Na asuba zan yi.
Ba inda zaka zauna saboda ka ganta ne shine zaka ce wani zaka je kai sallah asuba sannu na wani.
Na wuni ba.
Lafiya lau. Ba gajiya. A zauna da kyau, zauna da kyau. Zauna da kyau. Zauna da kyau. Yar albarka, sannu da zuwa kin ji?
Yanzu ni in wanda munafurci kin taɓa gaishe ni.
Kai. Na ce na cewa ne ku zo ku dinga mun abin nan a nan gurin.
Amma tun da muke bata taɓa gaishe ni ba.
Kamar shiru na ce. Sannan yan nan kin ji?
Muna huka ka gani ya wani murmushi take amma ni ba ta mun murmushi.
To kai abin da za a ma murmushin ne? Kai abin da za a ma murmushin ne? Wallahi kin zo a kan gaba, kin zo daidai gaba. Yaron nan na tun jiya fa mutum da iyalinka da komai da komai amma cewa a gidan nan ya kwana. Shine yanzu na kira shi nake mai faɗa cewa akan me yasa ya kwana a gidan nan, yana ce min wani wai kike wai kin duke shi ne. To in bai laifi ba za a hukunta shi ne?
Wallahi kuwa baba, halin nashi yayi. Wannan karan ma abin ya fi muzanta. Zuwa yayi ya je sha giya.
Me?
Ya min amai akan gado.
Jamilin?
Wai dan na mai faɗa shine ya taho.
Ya baba ka bari mana za ka kunyata ni a gabanta.
Ok, to kai ne babana kenan.
Wato yanzu waye ta ce ana ta ga kana duka na shine ta ma take duka na ba.
Iye, to inda ka daina abin da kake yi za a maka hakan?
In ta isa ta yi ritaya mana, in ban sa in daba sun sassara ta ba.
Iye, kai yake faɗin wannan magana?
Ba dan ma ina son ta ba wahin.
Da sai kai me?
Me in sake ta.
Ai haƙuri baba.
A babu babu babu.
Ai kai munafuka. Ai haƙuri ba.
Kai, ana maganar sasantawa kana wani abun nan? Kina ji yarinya? Ki ci gaba da haƙuri, kin ji?
Insha.
Kuma ki ci gaba da sa shi a hanya akan abubuwan da bai ba shi da kyau, ki nuna mai cewa wannan abun ba shi da kyau. In Allah yadda zaki ga kin samu ƙarin girma a gurin aiki kuma kin samu ɗaukaka. Kin ji yarinyar nan? Allah ya miki albarka.
Ni ba zan koma gidanta ba.
Wallahi sai ka koma. Na ce wallahi sai ka koma.
Ni ta bani takarda na.
Ita ce ma za ta baka takarda ba kai za ka ba ta takarda ba.
To ai ko na ba ta bayan sa za ta yi ba.
To ka ba ta magani.
Na
Kai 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 daga ka gani? Ya ƙuri yarinya, kin ji?
Ba damuwa baba.
Ba damuwa.
Bari in shiga in gaishe da su umma.
Ba sa nan ma wallahi, sun tafi unguwa.
Ayya.
Sun ce mu za su je ta'aziyya wani gida can. Eh.
To ba damuwa baba, ni zan zo in koma, ka tashi mu tafi.
Tashi ku tafi.
Za mu tafi baba, gashi ba yawa.
A'a, to har da wani
Munafuka, wata cin hanci kenan ko?
Kai, ba cin hanci, cin ido ne. Tashi ku tafi.
Wallahi za mu Ai gida ɗaya za mu kwana.
Na gode baba.
Me ya kamata? Kai. Kai, la ilaha illallah. To yanzu ni ko da ni nake da yarinya wannan ya zo neman aurenta, ai wallahi ba zan bashi ba. Ta ina zan bashi?
Da sanyi sanyi ki mini kalmar ƙauna take ni zan
Ni kuma ɗari ɗari nake ji bargon so masoyi so ya fa.
Wai kawa yake maka irin wa'innan gaje-gajen ƙazaman ɗinkin ne wai da baka samun ɗinki mai kyau? Haba baby, kana ƙasar Libya kuma cikin Tripoli? Kada ka ce min baka san Ason Design ba.
Ason Design domin ku mutane na, musamman al'ummar da ke cikin ƙasar Libya. Ason Design kamfani ne da suke ɗinka kaya na ado kala-kala iri-iri na kecere ne, musamman irin namu na Hausawa, ko na ango, ko na gayu, ko na bikin sallah. Ina muku albishir mutane na, muna nan a cikin ƙasar Libya. Ofishinmu yana Tripoli. Ku kira wannan layin. Musamman idan a cikin Tripoli kake a nan Libya, nesa ta zo kusa. Muna iya kai ma kaya har gida. Kai dai kawai ka kira wannan namba da yake kan screen. Ason Design naku ne.
Rufe min baki. Wallahi in dai ka turo wa gida.
Mu je mana.
Idanu.